Wannan kissa ta kasance
Dalatan ala sharif sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Dalatan ala sharif sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Dalla tana shiryawa a bisa fifikon darajojin Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. A ce suwaye nan? A ce tun kafin a haifi Annabi Muhammad, amma labarinsa ya cika duniya gabas da yamma, kudu da arewa. To wannan martaba ce, daraja ce irin ta annabi. Ba a taɓa samun annabin da kan a haife shi labarinsa ya cika ko ina ba sai annabi. Saboda duk wani annabi na Allah sai da izo da labarin zuwan annabi. An gane? Sai ma Allah da ya tara shi ce zan aiko shi, amma kan ya zo za ku share masa hanya. In kun share ma hanya da zai zo kuna nan, to ku ba annaba ba ne. Za ku zama hadimansa, ku zama waziransa, ku zama yaransa, ku zama ma'aikansa, ku zama kuma wato waɗanda zai tasa ice kai zo aike ka waje kaza ka tashi ka tafi kana annabi. Saboda annabtarsa ta shafa taka, aikensa ya shafa naka. Sannan abu na gaba, ku zama kumandojinsa, ku zama almajiransa. To kaji Allah duk ya gaya musu wannan, sannan suka tabbatar da wannan. Sannan Allah ce fashhadu, ku shaida wa ana ma'akum, ni ma ina tare da ku daga cikin masu shaidawa.
Min shahidi.
Amin. Suka ce sun tabbatar da wannan. Ka ko annabi an ce ka zama yaron wani annabin ka ce ka yadda? Ai ka san girman wancan annabin ba ƙarami ba ne. Yawwa.
Wa irhasan li nubuwwatihi.
Kuma irhasan wani keɓanta ne ga annabtar annabi. An gane?
Na'am.
Yawa, Allah ya keɓanci zuwan annabi a sanar kan ya zo, ya keɓanci zuwan annabi a faɗe shi kan ya zo, ya keɓance shi a yi masa salati kafin shi wanda za a yi salatin ya fito a san shi. An gane ai, dama ka Allah ya tsara masa. Yawa.
Ay ta'sisan laha.
Ai dan ta sama wato foundation, ya zama kan ya zo an sani, yana zuwa zai a ce shi kenan dama ai an yi ta'asis. Kowa an yi foundation ɗinsa a zuciyarsa, an dasa ma annabi. Yana zuwa sai a ce shi yanzu mutanen Makka ai dan su wasu daga ciki ban samu albarka ba. Tunda ai kaga kan a aiko annabi suka rinƙa mafarki da shi. An aiko shi suka gan shi ga su gashi. Kuma ƙarshen mu'amala an gane da kansu suke ce masa al'aminu, amintacce mai amana. In ka annabi ajiya haka ko in ya ajiye ta a nan sai ta kura ba a taba ta ba saboda amana. Duk wanda ka bai gida sai ya kwanci ya gani. Allah ya game amma bar da manzo Allah. Sai da kan suke ce wallahi sai kafiri sai ka annabi ajiya. Yaki kai wa kafiri dan uwansa, ya san wancan amintacce ne. Wanda ka zo haka zai ɗauko ya baka kuma baya karɓar ladagun ajiya. Kana ba shi ce a'a, Allah ya ce a taimaka maka, waye Allah ya ce za ku san shi a nan gaba. A lokacin to ba aiko shi ba. Sai musu ishara za ku san shi a nan gaba. Yawwa.
Wa i'zazan liqaumihi.
Da kuma izazan wata buwaya ga mutanensa. A ce a al'umma annabi alaihi salatu wassalam sun samu buwaya saboda annabi. Ma'ana ko ina za a san su. Yanzu in bar da Allah ya sa annabi a maka yake, waye san wani Aba Jahal? Ko ka san shi ne? Wani wanda sa Aba Jahal. Waye san wani Utubatu dan Rabi'a ko Umayya dan Halfin? To ai wannan duk da suna kafirai aka san su, ai annabin ne yasa aka san su. Yanzu Annabi Musa, an gane? In na ce gaya min al'ummarsa mutum 10, na baka aiki. In ka ce Fir'auna Hamana, to ka yi ɗan tafiya kaɗan ka ce irin su Musan Sabiri, sai ka fara kame kame. Amma annabi yanzu ka ce a gaya ma sahabbai 50 sai mu ɗau, sai mu fara faɗuwa ne sai a ce ka gani? To izazar ɗin buwayar ta annabi ce ta shafe su. Shi isa ka ji dalili.
Na'am.
Na'am.
Bima zahara alaihim.
Saboda abin da i bayyana a gare su.
Min al-i'tina'i.
Wato na daga dogaran buri, cewa wannan abin da annabi zai zo da shi wani dogaro ne na buri, an gane ai. Burin nan kuma shine wannan Allah ya taimake shi ya samu ya dace, wannan ya saki wannan abin ya lalace. Na taɓa gaya muku Aba Jahal fa haka ya riƙe annabi, ya ce Abdulmutallib, Ice wallahi duk gidan Hashim, duk gidan Nizari, duk gidan Qusay ba a taɓa aihuwar ɗa kyakkyawa irin wannan ba.
La ilaha illallah.
Amma ɗan wuta ne, rukunin wutar jahannama Aba Jahal ya zama.
Tsare mu.
Saboda ƙinsa da manzo Allah.
Sallallahu alaihi Ina.
Kaga wannan yayi ma amfani? Yayi masa amfani ba. To kullum haka suke su. Kaga gashi an samu buwaya an san su duk duniya in ka ce Aba Jahal an san shi.
Gaskiya ne.
Amma a shaidanci.
Na'am.
Me amfani wannan sani ka gani? Yawwa, to shine duk duniya an ka ce Fir'auna an san shi a shaidanci.
Gaskiya ne.
Na Musa ne. To haka ake duk waɗannan manyan da kaji an faɗe su aiki suka yi ne, su ake fare wa tayi. Allah ce da kafiri, ya ce da annabi je ka gun kafirin nan ka ce ka ɗan yi kiransa. Wa qula lahu qawlan layyinan. Ji ba Allah ce in ka je ma ga yawan magana mai ɗan laushi ka neman ladabi. Kai annabin kai zaka yi kafirin ladabi. Amma da ka je sai ya ce a damke ka a kulle ka. To kaga Allah da ya ce kai ladabin ba fa dan yana tsoron wancan kafirin ba. A'a. Kai ne ya rene ka. Ba rena Annabi Musa ya ba.
Na'am.
Annabi Musa shekararsa 40 a gidan Fir'auna tun yana jinjiri Fir'auna yake dora shi a nan. To kaga yaya? Da aka ce zo Allah ya ce in ka zo qula lahu qawlan layyina. Ka gaya man magana layyina mai laushi. Ma'ana kai man ladabi.
Na'am.
Amma duk da haka da izo ya tsaya gaban Fir'auna ya ce da Fir'auna Allah ne ya aiko ni, ce waye Allah? Yace ubangijin gabar da yamma ko da arewa. Ce kai ba kai ka kashe mun kibdi ka gudu ba, ni zaka zo ka gaya Allah? Kibdi na fa ka kashe fa ka gudu ba, na rasa inda kai ma. Ya san Musa kibdi ya kashe asalin gudun sa da gidan Fir'auna. Sai yake tuna masa. Ya ce to ai Allah ne ya aiko ni bayan an yi wannan ce wani wannan aka yi sai ka biya wannan kibdi ku kama shi. Aka kai shi kurkuku da shi da Haruna. Farkon wa'azinsu ma wannan ladabin ma shi Fir'auna ba ruwansa da wani ladabinsa, ina ruwansa da ladabinsa. Ladabi gashi kuma sa aka zane Annabi Haruna. Aka ɗaura Musa haka a baya da isa aka ɗauko wata wuƙa aka ringa tsarga Musa haka a baya take cin jikin Annabi Musa. Annabi ne bana Allah mai zance da Allah.
Na'am.
Ba za Allah kai ƙyale kan ya kama ka. Ka ɗau annabinsa ka daddoka. Wata ayan ma Allah sai ke cewa kuna kashe annabawa ba tare da haƙi ba. Haka ba suke yi ba.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Hatta lanatil arabu.
Me?
Na'am, wa taqadat sharafahu.
Har ma larabawa suke ƙudirce wannan ɗaukakar tasu. Su maɗaukaka ne, su kaza ne, su kaza ne da sauransu.
Wa fadlahu.
Da falalarsu.
Ala sa'irin nasi.
A bisa sauran mutane, inda Allah da ya tashi, ai annabi ya ce, ana kiyarun min kiyarun min kiyarun min kiyarun hatta akarjatu.
Na'am. Ƙara lafiya.
Ni zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓu, ɗan zaɓaɓɓe, ɗan zaɓaɓɓu, har na fito ni ne gani.
Na Muhammad.
Wata al'umma bata taɓa raba gida biyu ba sai na kasance a mafi alheri a cikinsu. In annabi to ya shiga cikin Bayahude, ya koma Banasare, ya koma Balarabe, ice to wanda zan fito a ciki wanne ya fi wa'annan?
Na'am.
Sai Allah ya ce to in koma can.
La ilaha illallah.
Har na zo ni ne gani. Ai ya biyo hanyoyi sai da ya hau cikin tsatsan uwa mahaifa 1500.
La ilaha illallah.
Amma duk wacce annabi shiga mahaifarta ba a taɓa mata haka ba dan zina.
Na'am. Na'am.
Hannunta ba a taɓa yi ba.
Sarki.
Haka kuma cikin uba 2500 ya shiga.
Na'am. La ilaha.
Bai taɓa shiga cikin tsatson wani mutum da ya taɓa zina ba. Yaya? Mutum 2500. Ai ka san kuwa. To Allah ne ke tsarkin ai, ya tsarkake daga nan a koma nan, fita nan ka koma nan, ana so ije i fita ya zama shine shi. To ka ji dalili eh Allah ya samu dace.
Amin.
Bi himayatin lahi ta'ala lahu.
Saboda kiyayewa Allah zuwa gare shi.
Wa dafihi anhu makar abrahata.
Na'am?
Wa dafihi anhu.
Me?
Makar abrahata.
Kuma da ijewar da Allah yi wa annabi ga makircin abarhata, dama mun ji a baya karatu. Yawwa.
Allazi lam yakun lisa'il al-arabi.
Wanda bai zamo ga dukkan sauran larabawa, duk inda abarhata idan ki balarabe baya sha. Amma gashi ya zo ya kawo kansa mutuwa. To a zo gun annabi ka ku ai kashe shi Allah zai, ba za a ƙyale shi ba. To ka ji dalili.
Qudratun ala qitalihi.
Ba wani balarabe da yake da iko ƙuduratun iko alaƙi tali a bisa yaƙa abarhata ba zai iya ba. To ai Habasha ce suna da runduna ne, ina da ƙarfin mayaka.
Sarki 100 fa a ƙarƙashin sarki Najashi yake. Sarki 100. To ko sarki, kowane sarki kace zo mun da mutum 1000 yaya? Ba shi ma ba haka yau taron dangin ba, ai shi ma haka yau makan ai. Yace a zo da sarki 100, kowane sarki 100, kowane ɗaya zo da mutum 1000, mutum 100,000, ba mun yi karatun a baya ba? 100,000 zo da su ba dan ya ruguza Ka'aba. Allah ya ma fata fata. A gani?
Walamma farraja Allah ta'ala an Abdul Muttalib.
Lokacin da Allah iyaye wa Abdul Muttalib wannan bala'in na Abarhata, aka kashe su da tarmihin bi hijarati min sijil. Na'am.
Wa raja'a Abrahata.
Abrahat idawo khaiban, ina mai tabewa.
Wa bainama huwa na'imun fil Hijr.
Tsakanin ina bacci shi Abdul Muttalib a Hijir Ismail, wato gangaren inda Hajara, ka san da ta zo Makka, Makka ba gida ko ɗaya, daji ne kawai, daga duwatsu sai bishiyoyi sai tsuntsaye sai ƙwarika, su kenan. Annabi Ibrahim ya kata ya ajiye ta a nan, ya ce Allah gashi na kawo iyali na gairu zizarakin waye da sauransu, ya ajiye kamar da Qur'ani ya faɗa, ya ajiye su a nan. Ta ce ya Ibrahim, ya ka kani daji ka ajiye ni? Ko Allah ne ya ce ka yaka? Dama Allah ya ce idan aka kawo ta, Annabi Ibrahim ba shi ba Ismail ba Hajara, saboda a kiyaye martabar Saratu matar farko. Ka san ita matar farko ba a so a ci fuskar ta in mai biyayya ce. In kaga an taɓa ta Allah ya ƙyale, to ita ce ta ki biyayyas. Amma matar farko da ka fara aura, ka fara ƴaƴa ɗaya, to ka kai mata wulaƙanci. Shine ƙa'ida. To ai ku ne gaskiya ne, ba dole a gaya muku ba, dole a gaya muku gaskiya, ko ba haka ba? Shi sa ita Allah ya ce a ɗauki a kanta, Allah ya ce a ɗau Hajar da Ismail. Duk duniya ba ɗan da Annabi Ibrahim yake so kamar Ismail. Allah ya ce kakka kuma tunanin ɗanka ne, ka je daji ka ajiye shi, dajin na Maka, da ita da Hajara matar taka da kake so. Allah ce mun fitar da ita daga cikinka. Wannan ɗin da ta fara son ka, kowa ya ƙi ka a duniya ta yadda da kai, kowa kafiri ta zama mumina, Allah ya ce koma gunta. To kaji, to yasa da ya kasu ne aje, ta ce Allah ne ya ce ka aje, ce shi ne ce je ka. Kaji dalili. To sai Annabi Isma'il yana jinjiri, kwanansa 40 a duniya gaba ɗaya. Ita kuma Hajara gata da girmanta, ga ɗan nata. To shine Annabi Ibrahim ya juya ya tafi. Kuma Allah ya turo ma Jibril, Allah ya ce ka daina fa tunanin ɗanka da matarka. Ka san dai zuciya ce, amma Allah ce daina tunani. Kai wadda annabi a ce kanka kuma tuna abun a zuciyarka, ai ka ga yaya. Haka i fito i daina tunaninta, i dawo kawai gun Saratu ya tsaya. Saratu shekararsa 40 ba ta taɓa watan wata ba. Amma da Allah ya tashi sai da shi shekara 85, aka ce 95, Allah ya turo mata zai ba ta ɗa sunansa Ishaqa. Ta daina al'ada fa, ta daina, ta zama tsohuwa a ƙima. Amma Allah ya ce da Jibril, Mika'il, in kun je kun ga Annabi Lutu za mu halakar da ƙasa da asuba, ku je ku ga Ibrahim ya gaya Saratu za mu ba ta ɗa sunansa Ishaqa. Ishaqa kuma zai haifi ‘ya'ya da yawa, za mu fitar da bani Isra'ila a jikinsa. Ishaqa ya zo ya haifi Yaquba da Isu tagwaye. Su kuma suka, shi kuma Yaquba ya haifi su Yusuf 11, su ne bani Isra'ila. Ka gani? To shi sa Allah ya zai baka abu zai baka. Ka ɗaga hankalinka to in ba za ka samu ba za ka samu ba. 95 yanzu ko namiji ne 95 mutuwa zai. Ba haka ba ne? Yanzu mu ɗan shekara 95 a cikin mu. Ai kaga to bare mace, to bare kuma shi Annabi Ibrahim din. Alayhi salatu wassalam. To kaji dalili. Aka bata da aka bata masha da Jibrilu zai ce Allah ya ce a gaya maka ka gaya Saratu za ta a tsaye zai bata da sunansa Isiyaka. Dariyan ma da ta sai da Qur'ani ya faɗa, ta yi dariya ta ce sa Allah kenan. Tun ina da farin sawu sai yanzu na tsufa. Allah ya ce ai da can baki aka haife aka halicce ki dan mu baki dan kin tsufa, wannan tsufan abun Allah ba komai ba ne, shine kankan kuma aka bata, kuma kasu ana ta bayani akan su. Eh, na'am.
Izra amana man aziman.
Lokacin da ya ga mafarki mai girma,
Fantabaha fazi'an mar'uba.
Sai ya farka, an gane?
Fazi'an mar'uba.
Fazi'a, sai ya razana.
Mar'uba.
Ina mai firgita.
Wa ataka hanata Quraish.
Na'am.
Wa ataka hanata Quraish.
Sai zo gun malaman Qurayshawa waɗanda suke kamar a zamanin su malaman su, tunda ba Qur'ani ba ne, sai a ce bokayensu. Kahanatu kenan, boka kenan, wanda zai kawai ka gaya ma abu dan hararo sai ya saka ma maganarsa. Ai hararowa suke yi, ya ce ai kaza kaza ne, sai a ce eh, kuma sai su dace. Na'am.
Wa qassa alaihim ru'yahu.
Ya fassara masa ru'uya, ya gaya mai kissar ru'uyar.
Faqalu lahu.
Sai na'am.
Faqalu lahu.
Sai ice da su yi. Faqalu lahu.
Na'am.
Suka ce da shi su bokayen.
Na'am. In sadaqat ru'yaka.
In wannan mafarkin naka gaskiya ne.
Na'am. La yakhrujanna min zaharika man yu'min, la yakhrujanna min zaharika.
La yakhrujanna min zuharika.
Na'am.
Wani zai fita da tsatsanka. Me?
Man yu'minu bihi ahli samawati wal
Wanda ahalin sama da ahalin duniya sai sun ba da gaskiya da wannan. To ai shi annabi Allah ma ba da gaskiya ya da shi. Ba ya ce Muhammadu Rasulullahi ba?
Sallallahu alaihi.
Allah ya ce ni ma annabi ma'aiki ne. Shikenan ai. Ko ba haka ya faɗa ba?
Na'am, haka yake.
To kun san ai ko ba ku san.
Kare lafiya.
To shi ma Allah a gunsa annabi ma'aikin Allah ne.
Na'am.
Haka ya faɗa. To ka aka yi ko ka yadda ko baka yadda, mai shi ya ce shi ne.
Shikenan, an gama.
Kaga magana ta kare. Ai dama kullum da haka ake ganewa ai. Eh.
Wala yakunanna fil nasi alaman mubina.
Kuma zai zamo a cikin mutane alama ce a fili, da an ce je ka ga annabi can, da kaji zaka ce eh shi ne wannan. Shi ba a ma kwatance biyu a kansa.
Na'am.
In a zaune ake ya fi kowa tsawon wuya.
Manzon Allah.
Wuyansa kuma gogagge kamar azurfa gogaggiya. Aka ce kamar gol, kamar diamond, kamar lu'ulu'i, haka wuyan annabi san balele.
Manzon Allah.
Ba gurbin makogaro, ya duk daga inda ka toshi zaka hango.
Dan Muhammadu.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Kafaɗinsa nan sun fi na kowa faɗi da tudu. Gashin kansa ya fi kowa shining.
Manzon Allah.
Za ga yana ƙyalli, yana tashi idawo. Girarsa shi kaɗai ne a duniya Allah ya mai girman gira mai murfi.
La ilaha illallah.
Ka taɓa ka san gira mai murfi?
Allah ya lafiya.
Girarsa in ta buɗe sai ta rufe.
Manzon Allah.
Idan ya bacci kawai sai ta buɗe haka.
La ilaha illallah.
To duk abin da zai zo sai annabi ya san shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Iza namatul ainahu.
Na'am.
Idan idaniyarsa ta yi bacci, wa qalbuhu lan yunumi, zuciyar ba ta bacci.
Manzon Allah.
Shi annabi. Shi yasa shi kaɗai ne a duniya zai zauna i kwanta da alwalarsa i tashi da alwalarsa bata kare ba.
Sallallahu alaihi Muhammadu.
Amma kai ya ce kai tun yaushe kwanta dole a ce je ka sake alwalarka.
La ilaha.
Wallahi shi kaɗai ne tasu ba ta kare.
Na'am.
Yawwa. Eh.
Wata zawwaja Fatimata.
Sai ya auri a sai da Fadima.
Alaihi salam.
Shi Abdullahi kenan.
Na'am.
Ai an ce zai haifi wanda ahalin sama da ƙasa za su yi. Ko ba ku gane karatun ba ne?
Na'am.
Ba ka yi ce ba?
Na'am.
Zai haifi, suka fassara masu.
Na'am.
Zai haifi wanda ahalin sama da ƙasa za su ba da gaskiya da shi.
Na'am.
Ba da Abdullahi ke ba?
Na'am.
Yawwa. To sai ya auri Fadima. Fadima kuma ba ita ce, ko shi Abdulmutallib kai, ba ita ce za ta fi Abdullahi ba?
Na'am. Gaskiya ne.
Shi ko shi ne mahaifin annabi. Abdulmutallib da ibaro wancan babar hata da aishi wannan mafarkin.
Na'am.
Yawwa.
Wa hamalat bi Abdullahi Zahabi.
To kaji sai ta ciki da Abdullahi Azzabihi wanda aka fanshe shi da raƙumi 100
Zabihi.
Na'am.
wajen yankawa. Zabihi ainihin yanka ne ko?
Na'am.
Yawwa, an gane ai. Ai kaga raƙumi 100 duk mun yi karatun a Albidaya.
Na'am.
Raƙumi 100 aka fanshi Sayyidi Abdullahi. Yawwa, dama da shi da Annabi Isma'il, kaga shi ma Isma'ila ai fansarsa aka yi.
Na'am.
Annabi Ibrahim da ya kawo da ɗansa ya fara girma sai izo Makka. Yana zuwa Makka ita tambayi gidan, sai aka ce wancan gidan mai dabino a nan wannan yaron yake Isma'ila. Ai wannan yaron ya girma. Ya je ya same shi. Sai ya tadda shi ɗan shekara 14, aka ce ɗan shekara 15.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ya riƙe hannun sai ya ce ina Hajara, sai ya ce ai ta rasu ka kabarinta, shi ne wajen da ake cewa Hijar Isma'il.
Na'am.
Nan inda aka binne ta kenan. Ana zuwa ma a kai ziyara wajen.
Allah maimaita Madina.
Yawwa. To ka gane amin. Wannan ta sa sai ya riƙo hannunsa. Allah ya ce za mu gina Ka'aba da kai. Can za mu tafi. Suka gangaro hanyar wajen Ka'abas. Sai shaiɗan. Allah ya tsine masa.
Amin.
In ka ɗauki ƙissasul anbiya'i.
Na'am.
Ka san na ji an ce wani mutum ya fito ya ce ma ba kaza ba kaza ba kaza. Mutane su ce Allah karambani haka kawai. Mutane malam ba ku san abu ba, ba ka sani ba kawai ba ka sani ba.
Gaskiya ne.
Amma kan haifi kakan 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 ka ga littattafai na mujalladai sun kawo ai kai.
Gaskiya ne.
Kai yanzu baka zo ba, yanzu za ka yi karatu.
Gaskiya ne.
Ina kai ina karambani. Annabi Ibrahim ya riƙo hannun Annabi Ismail suna tafiya, sai ya ce da shi je ka ɗauko mun sakina da habalin mai ƙwari, wato ɗauko mun wuƙa ka ɗauko mun igiya. Ya ɗauko, baba mai za ka yi? Sai ya ce rago zan yanka, in ji Annabi Ibrahim. Kaga ya san da Ismaila rago zai yanka. Kuma shi Annabi Ibrahim ya yanka shanu da raƙumai 40,000. Ka san ku ai ba kaɗan ba ne. 40,000. Sai aka ce ya Ibrahim ka yanke dukiya, ce wallahi da Allah zai ban ɗama sai na yanka ɗan. To shi ne aka ba Ismaila. Ai shi ne farkon ɗansa kan haifi wancan Ishaqa. To shi sai Annabi Ibrahim ya wannan kaga bakance yayi. Da Allah zai ban ɗan ma da na yanka, to ga ɗa. Zaka ji ana cewa yawmal tarwiya, wato ranar tunanin Annabi Ibrahim. In yanka ɗana daga Allah ne ko daga shaiɗan ne? Shine ranar tarwiya, ranar tunanin Ibrahim. Sai ya wayi gari a tsaye a Arfa, sai ga Jibril ya zo. Allah ce maka wannan tunani da kake ka kau da shi daga Allah ne. Kai wa Allah alƙawari da zai baka ɗa da kayanka, to ga ɗanan ya baka kayanka. To sai iwayi gari Arfa, ranar sani, Arfa sani kenan, ranar da Ibrahim ya san cewar iyanka ɗan nan daga Allahu ne. To kaga magana ta ƙare, iyanka ɗa daga Allah abun ya zo masa Annabi Ibrahim Halilur Rahman. To kaga tun daga Allahu ya zo masa iyanka wannan ɗa nasa, kaga magana ta yi me? Ta ƙare gabaki ɗaya. Annabi Ibrahim a ranar isan cewar wannan ranar ta Arfa, ita ake kiranta Arfa. Tsayuwa ya fa tun daga farkon ranar ike a tsaye sai da ya shanye ta tas. Kai ma ka je sai ka yi wannan. Ranar da Ibrahim Khalilur Rahman ya tabbatar da wannan ranar ita ce ranar da zai yanka ɗansa Annabi Ismail. Shikenan magana ta ƙare. Annabi Ibrahim ce kai Ismail, ice na'am. Shi ne ce ɗauko igiya ka ɗauko wuƙa, suka gangaro, suna gangarowa daidai Mina, Mina ɗin nan da ka ji ana faɗa.
Na'am.
Sai shaiɗan sai ya biyo shi, sai ya ɗau tsakuwa sai ya jefi Ismail, sai ya tsaya da wuƙa a hannunsa da igiya. Sai ce kai Ismail, wai ka san abin da babanka zai yanka? Sai ce na sani ma, me rago ne? Ce ba rago ba ne, kai ne ragon.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to idan ni zai yanka na san ba yin kansa ba ne, ba a yanka mutane. In zai yanka na Allahnsa ne zai sa shi. In kuma Allah ne zai yanka zan hana shi?
La
Ba za ka hana ki? Ce a'a, sa ta jidu ne insha Allah min as-sabirin.
ilaha illallah.
Haka dama Qur'ani ya faɗa, haka ya gaya masa. Da ya faɗi wannan sai Allah kuma ya saukar da aya akan wannan ɗin.
Na'am.
Sa ta ji duniya insha Allah min as-sabirin. Za ka same ni baba insha Allah mai haƙuri akan ka yanka ni.
Gaskiya ne.
Ka ji biyayya irin ta yaya ba, ya yarda a yanka shi. Suna gaba sai shedan ya da baya. Kaga ba ƙofa abun Ismail.
Na'am.
Sai ya ce da Annabi Ibrahim kai tsoho, shekarar ka wajen 140 baka da ɗa, ka haifi wannan ɗan kawai sai wani ya zo karaya ma ka yanka ɗanka. Sai ce kai ta muka ba mu waje.
Na'am.
Allah ne ya sa ni. Dama Allah yana ya sa ana yanka mutane ne? Sai mashiru, sai baya, sai je jari ga Annabi Ismail. Annabi Ismail sai wayo sai ya ga dai wannan shaidan ne, sai ya tsunku ya ɗauki tsakuwa.
Na'am.
Sai ce la'anannen, sai ya jefe shi. Sai kuya a bayan wani dutse, sai Allah ya ce Jibril ka ba itace a nan.
La ilaha
Shaidan din yana nan, in an zo nan a jefan mana shi.
illallah. Kara lafiya.
Sai aka dasa nan in zama ana ake jifan shaidan.
Na'am.
Ba wai shi din za a'a kawai nan din da ya laɓe. Sai Allah ya ce duk shekara an ta zo nan za a kashi.
Na'am.
Ka san ko ina jefuwa, kaga tsakoyin wajen?
Lafiya.
Wallahi tsako ake tara, ai ta jibansa a wajen.
Na'am.
To kaji, to shi ne sai da ya gangaro shi Annabi Ismail, shi da Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ce Ismail ce na'am, kai fa zan yanka. Sai ce to baba, ya za a yi? Ce zo ka zauna a nan. Ya ɗauko dutse ya ajiye shi a nan, ya ɗauko Ismail ya ɗora shi a gaba.
Sai ya ce kawo hannayenka in ɗaure, ibada hannu ya ɗaure a baya, sai Jibril ya ɗaure a gaba. In ka ɗaure shi ta baya, to duk dabbar da za a yanka ta sai dai a sanyan da aka mai da ita baya. Amma ka mai da hannun gaba sai a rinka dannewa ana ɗaure shi ta gaba. Sai ya mai da shi ya ɗaure shi ta gaba, ya ɗauki wuƙar. Sai ce baba, ya ce na'am, kar tausayi ya kama ka, ka sa ɗan wani abun ka rufe fuskata kawai sai ka yanka ni. In kana kallo na ina kallon ka zaka ji tausayi na, kuma sai ka yi Allah laifi. Ka ci biyayya yara malam. Annabi da annabi. Ya ɗauko yanki ya rufe ma a fuska, ya ɗau wuƙar. Annabi Ibrahim yanka ta, ya ce bismillah, ija wuƙar sai ta ƙi yankawa. Idirza idirza, sai ce a'a, ke wannan wuƙa, sai ya kama kamar dutse kamar wannan, ina dara sai ta tsarga dutsen.
La ilaha illallah.
Amma ta ƙi yanka fata, ta fasa dutse. Sai ce kaga wata wuƙa in ce ki yanka ki fa an ɗaƙa Allahu lisanaha, sai Allah ya zantar da harshen wuƙar.
La ilaha illallah.
Ta ce ya khalili, kai halili ne, jalili ya ce kai in yanka, kai kuma halili ka ce in yanka, kai zan buko shi.
La ilaha
Sai ya ce shi kawai. Sai ji an ce, sai Jibrilu zai ce Allah ya ce ga wata wuƙa nan a bayan dutsen Mina, da ita za a yanka. Ina kiwa sai ga wuƙa sarceciya, daga Allah aka turo da wuƙas. Aka ba shi wuƙar, izo ya riƙe, ya ɗaga kan Isma'il haka, ya ce bismillah rabbana taqabbal minna. Dama in zaka yanka haka ake, bismillah rabbana taqabbal minna, na fara da sunan Allah, Allah karɓi a gare mu. Shi yasa zaka laye a gidanku da yawa ne haka zaka faɗa. In ka ce rabbana, in ka ce zan yanka wannan dabbar da ni da wani da wani, Allah duk ka samu. To in ka zo kan sai ka ce bismillah rabbana taqabbal minna. To duk an shigar da ku a cikin layyas. Ko kun kai ku 20, in dai ka ayyana su a cikin gida ka fito waje kai yanka, a gun yankan ba wane da wane zaka ce ba. To ai kanka zo ka rinka wane da wane. Eh, an gane? Yana faɗa da ijawuka sai sha sai jini. Yace alhamdulillah. Sai ji an taɓa shi a baya. Da ya ka sai ga annabi Isma'ila. A'a, ya ka iga rago ƙato a gabansa. Wannan ragon shekararsa 4,000 a dausayin aljanna ina kiwo. Shi ne ragon da Ƙabila da Habila suka yi wannan abun akan Ikilima da Liyusa. Allah ce ɗaya a cikin ku isamo sadaki. Shi Habila sai ya samo rago, Ƙabila ya samo alkama. Wanda duk Allah ya gaya mana gurabai ni ɗin nan na Qur'ani, hankakin nan guda biyu ai akan sa akai wannan. Saboda haka sai Allah ya ci ɗauki sadakin Habila aka ban na Ƙabila. Allah ya ce wannan ragon da aka ɗauka kai sama shekararsa 4,000, Allah ya ce za mu fanshi Ismail da shi. Zai kama giwa guda uku. Giwan ƙatuwa kuma mara ƙashi. Lakat, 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 lakat. Allah haka take tafiya to giwas, wallahi haka aka zubata ta. Ka ko wannan giwar tamu a ce ba ta da ƙashi tana tafiya za gani. To bare irin ta uku, irin kiwon Allah wanda ta yi a dausayin aljanna.
Kiwon Allah.
Ai kaga a kalle ta. To kaji. Saboda haka wajibi musulmi da an ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, to magana ta kare. To kaga shi ma abin da ya faru kenan akan wannan. To yasa sai aka ɗauko wannan kissar annabi Muhammadu wanda zai haife shi sai bi Abdullahi.
Sallallahu alaihi
Shi annabin yana tsatsan Abdullahi, kuma ana so a yanka Abdullahi, zai yanku? To shi ma sai aka fanshe shi da raƙumi 100. Wannan raƙumin a Laraba raƙumi 5 ne zuwa 10. Amma dan Allah ya nuna girman iyayen annabi, aka rinka sa raƙumi biyar biyar sai da aka sa 100. Da aka sa 100 aka fanshe shi, sai Allah ya ce to diyan mutum yau ta tashi daga 5 ta koma 100. Da nasi ya zo hadisi sai ya tabbatar da raƙumi 100 za a yanka. Yanzu mutum ya kashe mutum raƙumi 100 ne. 40 ma masu ciki. A san ko yaya. Allah kan a samu, ai kaga za a wahala. Ce raƙumi 140 masu ciki, sai ka je gun Fulani. Ko ba za su ma da mai ciki ba. Allah in dai ba kai ai ba za su yi maka ba. To ai za su ga cewa kai ba za ka siya da za su yi ma ba. Su kuma suna ganin cewa wannan ta zama kyalla. To ka ji dalili, na'am.
وقصته في ذلك مشهورة.
To wannan kissa kowa santa ta fansa Sayyidi Abdullahi, mashahuriya ce. Na'am.
ولما انصرف عبد الله
Lokacin da Abdullahi ya dawo tare da mahaifinsa Abdulmutallib,
مع أبيه بعد أن فداه بنهر 100 من الإبل.
Bayan an fanshe shi da soke taguwa 100. Ka san kaka Annabi Muhammadu ana ce mata Sarhanatu, ita ce ta haifi Binta, Binta ita ta haifi Abdullahi.
Sallallahu alaihi
To miloniya ce. Da ta koro raƙumin ba kawai ƙura ake gani a sama. Ta ce mu masu arziki ne, kuma arziki ya zo dole mu nuna shi.
wasallam. Gaskiya ne.
Shi sa ta nuna raƙumi 100 ba, ta sa aka soke, ta ce kuma ga su nan ma a ɗiba an ba su isa ba. Abin da ta kenan. Da aka zo ɗaurin auren, abin da ta bayar raƙumi ɗai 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 100, sa guda 50, dinariya 250. A lokacin dinariya uku sai ta yi aure. To kamar yanzu dinariya uku sai ta auri mace uku. To ai lissafa dinariya ɗaya yanzu 400,000 da wani abu ce.
Na'am.
Ba ga sadaki ba sun ta ya tama 600. Ba ga suna ta faɗa ba suna cewa sadaki 170,000 haka kawai sun ƙaƙalo mutane. Sun ƙaƙalo matasa. Wallahi kuma gaskiya da kuskure fa.
Gaskiya ne. Na'am.
Mu muna so in mutum zai ba da nasi ya gaya mana ya Annabi Muhammad ya yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Shi ya aure, ya auras, ya ɗaura auren 'ya'yan sahabbai, ya ɗaura na talaka, ya ɗaura na mai kuɗi.
Na'am. Na'am.
To yaya yayi? Shikenan. Amma in ka zo ka riƙe wuta ka ce wannan kuɗin 170,000 fa, duk ka gama abubuwa sai an zo a ce ka su. Matasan yanzu wani kawai ƙoƙarin da yake ga ya haɗa komai, to ka ce ba da 170,000 har da ‘yan kai. Shi ne fa rubu'i dinariya ɗaya a raba ta huɗu shi ne 170,000 da wani abu, shi ne rubu'i dinari. To kaga idan dinariya ɗaya ce 170,000 sau huɗu nawa kenan? To ai shi na ce ma guda uku zai ta auri budurwa, budurwa guda huɗu.
Gaskiya ne.
To kuɗin sun fi miliyan 2. To duk ɗaya, duk guda ɗaya. To ka gani, ka kuɗin ba kaɗan ba ne. To kaga amma Annabi Muhammadu ya ɗaura aure a silifa, mun ga ya ɗaura aure a zobe, mun ga ba kuɗin ma ya ce a karanta Ƙur'ani shine sadakin kawai a tashi a je aure.
Sallallahu alaihi.
Saboda shi tana so, shi yana so, ita tana so, ba kuɗin.
Gaskiya ne.
Ya za a yi? Za a bari wani abu ya faru?
Ina.
A'a, a je a yi auren. Nabi ce me ka iya? Ce na iya wal asar, na iya inna na kalkausar, na iya qul huwallahu, na iya ayoyi daga cikin Bakara. Yace shikenan, je ka karantar da ita aya 100 aka ce ne ko 50 ne, ya zama shine sadakinka da ita, na baka ita.
Na'am.
Ka gani? To amma yanzu in ka ce wancan sai an yi har ma wajibi ne ma, kaga ba haka ba ne. Wani ya kawo kwanan alkama, Annabi ya daura aure.
Na'am.
Ba ka da komai, je ka ko kwanan alkama iji ya kulle kulle zo ya kawo rabi kuma da ya kawo rabi. Nabi ce to bai da komai, ke ya ta ce eh kenan ku je an daura aure. Ka gani? Kuma yanzu dama da samari sun gane ma ayo hanyar bici. In ta ce ta yafe ma duka ba ni 10,000, wallahi shikenan.
Gaskiya ne.
Sai ka lallaba ta toke.
Allah.
Ba haka ba ne, za su ruguza mana auren mu. 20,000 zan baki.
Gaskiya ne.
Ba ku ba ku ba ba. 20,000 zan baki. In ta ce ta yarda shikenan.
Gaskiya ne.
Duk duniya ba ne sai ce a ko babanta ko babarta ko malamin bai sai hana ba. Kaga shikenan magana ta kare. Ka gani, Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Kanya.
Amin.
لرؤيا راها.
Liru'ya ra'aha da ya ganta, mafarkin da iganta.
راها.
Yawwa.
مر على الامرأة.
Na'am.
مر على الامرأة.
Marra ya shige wata mace.
كهانة متهونة.
Wato wata irin boka amma ba Yahudiya ce.
قد قرأت الكتب.
Ta karanta Attaura, Injila da sauransu.
يقال لها فاطمة.
Ana ce mata Fadima, kaji sunanta. Ba Yahudiya ce. Kuma amma ta karanci wani abu daga cikin littattafan da suka shige, ba 'yar Maka bace zuwa ta yi. Yawwa.
فقالت له.
Sai ta ce da shi Abdullahi.
حين نظرت إلى وجهه.
Lokacin da ta kalli fuskar Abdullahi ta ga hasken Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
وكان أحسن رجل في القريش.
Shi Abdullahi mafi kyawun matasan Qurayshawa ne.
لك مثل الإبل.
Sai ta ce da Abdullahi, kana ji? Ce eh, zan baka misalin abin da aka fanshe ka da shi daga raƙuma guda 100.
التي نهرت عنك.
Wanda aka soke shi saboda kai, aka ce gashi nan an soke.
وقع علي الآن.
Ka alayya ana, amma ina so mu shiga dan can ka faɗo kaina.
Na sha ƙarya.
نعم.
Sarki.
Eh.
لما رأت في وجهه.
Saboda abin da ta gani a fuskar shi Abdullahi.
من نور النبوة.
Daga hasken Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. ورجت أن تحمل بهذا النبي الكريم.
Na'am.
ورجت أن تحمل بهذا النبي الكريم.
Na'am. Sai take ƙaunar ita ta samu ciki da wancan annabin na jikin shi Abdullahi. Kaga shi ita mutumarta kenan. Kamar ba a ce a turo ta ne a ce ki je in kin gan shi za ki gane, ki lallaba ku wani abun sai hasken ya dawo ki gudo mana da shi na. Ta gane ai. Yawwa, kamar a shirya wani abu ne ai. Yawwa.
فأجابها بقوله.
Sai ya amsa mata da zancensa, me ya ce?
أما الحرام فالممات دونه.
Sai ya ce ke, amma haram wannan abun da yake buƙata ai haram ne. Falmamatu dunahu, da na yi wannan ai kwara na mutu. Mutuwa ta fi sauƙi.
Na'am.
To ato mahaifin Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi.
Allah yana kare annabi. Kalli sai da Amina.
Alaihi salatu wassalam.
Billahi lazi duk wanda yake Banu Zuhurata wani ma bai santa ba. Ai mun yi karatun a baya.
Na'am.
Baka isa ka je ka ga mahaifiyar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan kariya ga shi annabin Allah ya wannan. Ai kare shi akai.
Na'am.
Dan me? Dan kar ka ce ma ai na san ta ƴar gidan wani ce, ƴar gidan wani ce, amma ƙarya kake ka ganta.
Gaskiya ne.
In fa su kansu wa'annan da suka sai Abu Talib da suka je ba ɗaki ƙarƙashin gado ta shiga. Wani makocinta kawai sai ya daka tsalle ya zo ya ce da babansa, wallahi yarinyar nan an ce akwai yarinya gidan nan ba ta fita, ina ƙaunarta.
Na'am.
To an aiki sai da Amina, kuma fa a lokacin annabin baya jikinta. A'a, ana ba ta kariya ne dan shi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Saboda annaba dama Allah ya nemi musu wannan. Ƙarshe kawai ta tafi ta dawo, shi kuma ya zo gun babanta Wahabi.
Na'am.
Ce to yaro na zai zo iganta, ya ce to ita ba ta kula maza. Ba ta kula. Ina kai iganta? Ya ce a ba ganin ta ba, ya ce dai akwai ta. Ya ce akwai ta. Na aike ta nan baya ma, amma ya zo iganta, zai zo ya tsaya ƙofar gidan. Sai ga Amina ta to.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya mai da ita Bayahudiya.
La ilaha.
Ta zama Bayahudiya zalla. Wato kabilar Bayahude.
Na'am.
Iga ta taho, shi dai ya san Balarabiya ce.
Na'am.
Sai ga Bayahudiya kawai.
Allah.
Sai ya matsa can gu ɗaya, ta zo ta shiga gida.
Yawwa.
Da ta shiga gida sai baban ta ya fito ya ce baka ganta ba ne? Ya ce ban ganta ba. Sai ce ah, ga ta ta shige ta gaban ka. Ai wata Bayahudiya ce. Ce ita ce ai. Sai ce baba ta fi ƙarfi na. Ka san dalili? Ya ce canjawa take. To wacce take canja ka aure mace Balarabiya ta koma Bayahudiya ce canjawa take. Sai babanta ya ce dama ba matarka ba ce.
Gaskiya ne.
Ba za ka yi aurenta ba. Kaga shikenan magana ta kare. Wannan kariya annabi aka yi wa. Ba za ka taɓa cewa ɗan namiji ita wa Amina an ta kalla sai ta gan shi kamar dutse dutse wallahi ko bishiya bishiya.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Ba ta taɓa ganin mutum a duniya wai ta ɗarsa wannan, ba taɓa yi ba. Kaga karewa aka yi wa annabi aka yi wa. To kaji dalili. Na'am.
والهل لا هل.
Yace wal hillu la hillu. Inda halakki ka neme da shi la hillu ba halal ba ne fa astabina. Bare in bibiyi asalin ki in ce to ke yar ina ce, waye mahaifinki, yan wanda gari ce ke. Da Yahudawa aka lallabo su suka zo don su auri Abdullahi saboda su tafi da annabi ƙasarsu.
Na'am.
Mata ne guda 40, ai mun yi karatun a baya.
Na'am.
Suka zo suka yi layi. Sai Abdullahi baban sai ce to kuna so ku auri yaron nan ko kabilar Yahuda da Nasara. Shi ko Balarabe ne. Suka ce to ai ba a haramta yare ya auri yare, kabila ta auri kabila ba. Sai ce to duk wacce ta daidai da kyansa zai aure ta. Layi suka yi. In kina takama kyakkyawa ce ko kurji babu a jikinki. Da Abdullahi ya fito haka an kalle ki an kalle sai aka kina wani dusu dusu. Kaga aure zai yi kuwa?
Na.
Kina zuwa da kanki ma sai ki kwana kawai.
Ba magana.
Wallahi su 40 ba a samu wacce ta kamantuma da kyan sai dai Abdullahi ba.
Na'am.
Haku ai aure ba zai yi ba.
To kaga Allah ba da kariya dan wa dan annabi.
Sallallahu.
Yawwa, to kaji. Na'am.
Fa kaifa bil amri allazi tabghinahu?
To ya wannan al'amari allazi tabginahu wanda kika neme ni da shi ba zai yi ba.
Yahmil karimu yahmil karimu irdihi wa dinahu.
Me Dinahu. Ice alkarimu mai daraja ya hami yana kiyaye irruhu addinin mutuncinsa wa dinahu da addininsa. Kaji yanda ya faɗa mata. Yasa ka ji na ce gidansu manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Su ba mushrikai ba ne. Kaga magana Abdullahi ce ba wannan. Duk ɗa na gari ina kiyaye mutuncinsa da addininsa.
Gaskiya ne.
Wannan ka ce ma wani abu. To abin da ya faɗa kenan. Na'am.
Sadaqallahu alazim.
Ai ba a gama ba.
Mun gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Gobe sai a tashi nan. Allah ya saka da alheri. Na'am. Wani satin. A wato na ƙaunar Annabi Muhammad. Allah dirrin tsi dirrin rikici duk da ɓarɓarewa. Ka bar mu da Annabi Muhammad. Alaihi salatu wassalam. Bi salati ga Annabi.
Da ƙara maka annabi Muhammadu.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.